Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin arafi darajatul wadudu kashfil gummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina nan lafiya na ƙalau. Ina nan ƙalau. Hajiya, kin tambaya kin ce kwana biyu ban yi magana ba, ayyuka ne suka yi yawa. Tun wannan shekaran, in shekara zo ƙarshe muna da ayyuka. Shekara kuma ya shiga zai shiga, ya shiga. Watansa na farko muna da ayyuka, watansa na biyu muna da ayyuka da dama. Shine zai kasance ba za mu iya ɗaukan wayan wani ko kuma kai mana WhatsApp mu jinkirta ba mu buɗe ba. Amma duk wanda ya yi magana WhatsApp in Allah da za mu buɗe ko ya kai wata da watanni in sha Allah. Wanda ya kira mu bai same mu ba, mun buɗe layin mu ka kira za ka same mu muyi magana da ku. Yau zan yi magana akan agwaluba. Waƴansu sun ce agwalube. Zan yi magana akan shi sosai. Bayan wannan zan zo in yi magana akan kaza zakara, zakara. Zakara kala biyu ne. Akwai zakara wanda ya riƙa. Akwai zakara ana kiranshi mai kai dubu. Masu jarra kaji sun sani. A kansu su biyun ne zan yi magana yanzu. Idan ana ce maka ba sihiri ko kuma irin ayyukan nan da ake yi na gargajiya baya yi, kawai baka haɗu da na gaskiyan ba ne. In ka haɗu da na gaskiyan za ka ba Allah girmansa saboda me yasa za ka haɗu da shi ne, shi kawai yana jira ne in ka yi shi kawai zai yi. A kan zakaran nan da na ce zan yi magana zan baka na mallaka. Na mallaka zan baki a ciki, na mallaka zan baka a ciki ko kai da mutum ba kwa wuri ɗaya. In har dai akwai kaza a garin da yake, roƙon Allahn da zan bayar yanzu in ka yi mishi zai kama shi ko kuma in kika yi mishi zai kama shi ko kuma in ka yi mata zai kama shi. In Allah ya yarda ni ne fa Muhammad. Ni ne zan ɗauki sirri in baka, in ce Allah ya biya ni da niyyana. Bai da sauƙi, bai da irin yanda nake bayarwa. Idan kowa yana bayarwa haka baya bukatan kuɗinka, baya bukatan komai naka, za ka ga matsalolinmu, mu talakawan matsalolinmu sun fara sauka. Dan mutum zai iya siya masallaci yanzu ya je ya sallah bai san ma raka'a nawa ya yi ba ko kuma yana tsaye shi da kanshi yana sallah bai san ma me yake yi ba, tsaban tunani da pressure. To zamani ne ya kawo haka. Matsalan daga duniyan ne kawai ta zo ƙarshe. Komai ba gaskiya in ka yarda da mutum zai cuce ka. In mutum kuma ka ce ba za ka cuta mutane ba za ka yi aiki da gaskiya kai kullum dai ana kan cutan ka ana cin zalinka. Sai dai ka yi haƙuri. Duniyan ne ya zo haka. Duniyan ne ya zo haka. Akhir jaman ne. Akhir jaman dama haka ne. Allah ya sa mu dace. Bidiyo na biyu, maganan da nake faɗa ba wai faɗin kai ko son kai don hakan nake magana ba don hakan ba ne. Don ka yi zuciya ka ba mutane sirri mai kyau. Don hakan ne yasa nake magana haka. Don Allah idan za ka ba mutum ka ba shi abun da zai mishi amfani. Kar ka ba shi abun da zai je ya sha wahala kuma ba gaskiya ba ne, shirme ne. Zan yi magana akan zakara mai kai dubu. In ka je gun 'yan kajin ka ce zakara mai kai dubu za ka samu. Ko na mace ne ko namiji duk aiki iri ɗaya ne. Idan ka kawo zakaran a gida, yankawa za a yi, za a cire kan. Ƙafafuwan zakaran, ƙafansa na tsakiya ya fi kowane ƙafa tsayi. Duka biyu za ka cire. Na ƙafan dama da na hagu. Ɗayan za ka sa ta baya ya zo ya fito ta baki, ɗayan za ka sa ta baki ya fito ta baya kan kenan. Sai ka je ka nema shuri. Shuri yana ƙarƙashin itatuwa wani lokaci shi kaɗai ma yana fitowa a wuri. Mu muna kiranshi gidan gara a yaren mu. To wannan in ka je wajen shurin za ka ga tabbas akwai rami don kowane shuri in akwai ruhani ko aljanu ko kuma irin su samiriyu ko gwaigwai za ka samu ɓuli a ciki. Saboda gara suke ci, sai sa suke zaune a wurin. Ko wane abu da yanayinsa. To idan ka saka shurin ka bari ya kwana ko kuma ki bari ya kwana in gari ya waye ka je ka ciro. Idan kin kawo, ba za ki haɗa da itace ba, ba za ki haɗa da rubutu ba. Dakawa za a yi yanda yake ɗin. Za ka samu sun ɗan shiga ciki. Shurin da abubuwan da suke wurin duk sun shiga ciki ai. Ka daka shi ko kuma ki daka shi, ki daka shi, ki tabbatar ya faffashe sai ki shanye. Kullum za ki je ki duba shi. Ki sa dai yanda zai bushe dai ƙararau. In ya bushe ƙararau Sai ki ƙara dakawa yayi laushi sai ki ajiye a kusa da ke. Idan kina so mutum ya ƙaunace ki a zuciyan shi, ko kuma kina so ki karɓi wani abu a gun mutum, ko kuma kina so ki mallake mutum duk yanda kika ga dama, amma mutum kar ya yi shi akan abun da ba halal ba. In ka yi shi akan abun da ba halal ba, Allah ya isa. Saboda me yasa wannan sirrin da nake bayarwa sirri ne tik ko tak ne, sai dai in baki yi ba ko kuma in baka yi ba. Kar ka kira ni na yi maka, ina da ayyuka gabana. Ka riƙe kuɗinka ka ɗauki wannan ka yi. In za ka dame ni da waya, za ka takura mun. Ba ka yarda da kanka ma balle ni. To. Garin in an daka burbuɗin shi garin ne za ka ɗauki kaɗan ko kuma ki ɗauki kaɗan. Wane kaza duk inda kake in akwai kaza a garin, ƙauna ta ta shiga zuciyarka, ka neme ni nan da time kaza ka tofa sai ka sa wuta ka yi hayaƙi ka gani. Idan ka ɗauki kaɗan ka saka a wuta ka yi hayaƙi da shi, ka saurari mai shi. In kuna gari ɗaya in kaza yayi kuka zai neme ka, zuciyarsa ne zai tsinke, tunawa kawai zai yi da kai. Balle in ka ɗauki kaɗan ko kuma kika ɗauki kaɗan, ci a nama yake tasiri. In ka barbaɗa a nama masifa ne fa. Idan mijinki ya ci ko kuma matanka ya ci, mai gida ka huta. Ba kai ba wani dogon surutu ko kuma ba ke ba wani damuwa a ranki. Yanda kika ga dama za ki waina shi. Na ba wa maza, na ba wa mata. Wanda ya ɗauka yayi kyakkyawan aiki da shi, Allah ya amsa mai. In ba ka yi kyakkyawan aiki da shi ba ma Allah ya san hukuncinka. Ni dai bayarwa ne nawa. Ban saka dole ba. Ban saka dole ba. Ban nemi naka ba. Na bayar domin Allah ne. Ka gani? In ka ɗauka ka yi, in ka samu mustajabu wa kanka, in ba ka samu ba ma wa kanka. Ni dai abun da na karanta haka na ke faɗa ma. Adadin abun da na kashe a ciki Allah ya sa mutumin ya karantar mun, ba zan karɓa komai a wurinka ba don Allah ne. Allah ya sa mu dace. Zakara shekararre ya fi sauri akan aiki guda biyu. Ya ƙaharu. Mai gida, sirrin nan da zan faɗa bala'i ne. Mustajabun shi kawai sai dai in baka yi shi ba, in ka yi shi dole zai yi saboda ruhanan ya ƙaharu yana da rai, ya fi kowanne lafiya a yanda muke yanzu. Ko ham ham shakakun alakun ya shakun fas jama'a ya fi shi ƙarfi. Ya fi bara haya ƙarfi na ƙaharu. Ka duba mana me ma'anar ya ƙaharu. Ka duba ma'anansa, yana da ruhani wanda zai fito gar da gar ya yi maka aikinka ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ka siya kazan shekararre fes, dole ne za ka yanka shi. Duk inda ka ga dama ka yanka shi. Ka yanka shi yanda ake yanka dabban da za a ci. Ni ba zan ce ka yanka dabba ta baya ko ka yanka shi ta yamma ba. A yanda ake yanka shi a ci, ta hakan za ka yanka kawai ka cire kan. In ka cire kan ka ajiye kan a gefe. Ƙafansa ɗin za ka ga wani gari, wani ƙafa a baya dogo haka. Ƙafansa a ƙasa haka akwai wani ai baya taɓa ƙasa dogo. Kowane zakara shekararre yana da shi. To wannan ne za ka tsinke, shi ne alƙalaminka da za ka rubuta ya ƙaharu da shi. Za ka rubuta a jikin allo ya ƙaharu. Hawun guda biyu duka buɗe. Sunan wanda kake so ka saka a ciki. A na farko, a na biyu sunan wanda kake so da abun da kake buƙata ka saka a na biyu sai ka rufe. Ya ƙaharu sau 306 za ka rubuta jikin allo. Ka wanke ruwan rubutun. Idan ka wanke ruwan rubutun za ka nemi ƙaramin tukunya ka juya ruwan rubutun a ciki. Allah ina so ka kama mun wane kaza nan da time kaza ya neme ni. A Allah wane kaza ne nake so abu a gurin shi yaƙi ya bani. Hakkina yana gun wani. Idan ka juya ruwan rubutun a tukunya, za ka kira mai shi wanda kake neman biyan buƙata a gun shi. Ya karɓa abunka ne ya ƙi ya bayar? A'a, kana so ka mallake shi ne? A'a, kuɗi kake so a wurin shi? A'a, ba kwa shiri ne kana so ku shirya? A'a, kana so kawai wane ya dawo don dole da ya ga dama, da ya so da bai so ba ya zo. Ya ƙaharu ne yake yi. In ka juya rubutun a tukunya ka kira sunan mai shi. Bayan ka saka cikin mimun ka sake gayi uzurinka ka tofa ko kuma ki sake gayi uzurinki ki tofa sai ki ɗaura tukunya akan wuta ki bari ruwan rubutun ya tafasa ya ƙare ya ƙone ki saukar. Aikin in ya yi daɗe shine awa 6. In ya daɗe. Wani lokaci time ma nake ba mutane in na yarda kenan zan maka. Ba wai ka zo ma ba fa in na yarda na ce. Allah ya sa mu dace. Ƙaharu da zakara. To kan da na ce ka ajiye a gefe shi ma aikinsa daban ne. Kamar yanzu mutum ya tashi zai kunyata ka ko kuma ga abun fa Yana bin ka bashi ne, yana so ya kai ka hukuma, ko kuma dai wani matsala ne ya tashi maka ana so a kunyata ka. Kan zakaran kawai za ka buɗe bakin ka nemo baƙin gawayi ƙwaya ɗaya. Baƙin gawayi, gawayi kawai, kowane kalan gawayi. Wanda yake so ya tozarta ka, kira sunansa ka tofa sai ka sa a bakin zakaran. Ka tabbatar ya shiga cikin bakin, sai ka nema zare na ɗinki. Akwai zaren keke ai, fari, baƙi, ja, ka nannaɗe bakin ne za ka rufe da wannan zare. Wane na rufe bakinka har abada. In wannan bai kunce ba kar ka tambaye ni, amma na samu zan baka. Sai ka nema tona rami. Bakin za ka bar shi a sama, sauran ragowar sai ka yi shi a ƙasa. Bakin kar ya kalli ƙasa fa. Shi ne ai na taɓa yin magana a kan wannan tsaka. Mutane da yawa sun ce sun yi bai yi ba. Ba ku fahimci yadda na faɗa ba, zan zo fahimtar da ku yanzu. Kan kazan ka tabbatar ya yi ƙasa, bakin ya yi sama, sai ka binne. Mai gida ya ƙare fa. Kar ka je gun wani malami ya ci kuɗinka a banza wofi, ka yi wa kanka ka huta a gidanka. Sannan ni ma in yayi shi kenan, kar ma ka yi min godiya. Na baka fi sabilillah. Mai gida, kafin ka samu irina za ka gaji. In ka yi mu'amala da ni ma za ka tabbatar yadda nake faɗa haka nake. Mutunci ya fi komai. Duk daɗewanka a duniyan nan dai wataran za ka mutu. Mutum ɗan adam ka yi mai kyau wanda za ka je ka tarar a lahira. Bayan kan zakaran na yi magana kwanaki kan tsaka, ni ba na son maimaitawa amma dole sai na maimaita saboda wasu ba su fahimta ba. Na daɗin zan gaya maka, zan ƙara baka wani sabo a kai kuma. Saboda ni sirri ɗaya ina iya yin cire abu 100 a ciki kuma duk yana yi. Akwai wanda ya kira ni ya ce kundin gidansu shi kaka kaka kakansu duk malamai ne. Kundin gidansu yana aiki da su da. Amma sirrikan da nake bayarwa yanzu dalilinsa na daina amfani da su. Don nawa in ka yi kawai za ka gani. Akwai wanda kuma ya kira ni ya ce ya gwada nawa duka bai yi ba. Haka ne. Dama rayuwar duniyan duka haka ne. Wani za ka yi shi zai yi, wani za ka yi shi ba zai yi ba. Mutane ba iri ɗaya ba ne. Mutane ba ɗaya ba ne. Wani zai iya ɗaukan abu ya iya yi, wani kuma zai ɗauka ba zai yi ba. Ka gani? Sai ka yi tunani haka. Sai ka ƙara yin tunani. Allah ya halicce ka, ya halicci wane, ya ba shi girma ya zama shugaban ƙasa. Shi mutum ne, kai ma mutum ne, kai abincin bakinka ma da ƙyar kake samu, ka yi tunani haka. To duniya dama Allah ne yake yin abin da ya ga dama. Wani yaro ƙarami zai iya ba shi komai, kai da baban shi ne ba ka da shi. Zai iya ba tsoho abu, kai da matashi kana da ƙarfi ba ka samu ba. To ba a mamaki da ikon Allah. Duk abin da Allah ya ga dama hakan zai yi. Amma ba sai ka damu kanka ba, ka duba yatsunka nan ba ɗaya ba, tsayinsu ba iri ɗaya ba. Daga nan ma ka san Ubangiji ba ruwan shi. Duk abin da Allah ya ƙaddara maka ka ɗauka da Allah. Zai fi ma sauƙi ka ce wane ne ya jefe ni, wane ne ya yi mun mugunta. Shirme ne fa. An wuce wurin yanzu. Tsakan, na ce in ka daki tsakan ya mutu. Jelan, lokacin da jelan yake motsi za ka karɓa, ka riƙe. Ka kira sunan mutumin da kake so ka mallaka ko kuma mutumin da ba ka so ya ƙara tada fitina ko kana so ka mallaki zuciyar wani tik ko tak, ka tofa jiki sai ka sa a baki. Haka na faɗa. Bayan haka idan ka yi hakan bai yi ba, ka canja salo. Menene canja salo? Idan ka kashe tsakan ka tabbata jelansu bai tsinke ba. Lokacin da jelan yake karkarwa za ka sa hannunka a envelope ko leda. Sai ka riƙe jelan ka tabbata bai tsinke a jiki ba. Sai ka kira sunan wanda kake so ka mallaka sai ka tankwashe shi kamar yadda ake tankwasa kifi. Ni wani lokaci da wannan allura, irin alluran makafin nan ƙaton nan nake sakawa cikin jelan sai in sa a baki. In na tankwashe sai in tura alluran, alluran zai riƙe jelan a bakin ba zai fito ba. In tona rami sai in kwantar da shi a kan ƙirjinsa sai in binne. Mai gidan ka yi wannan shi kenan fa, ko mai shi ifiritu ne. Sai Allah ya sa wani abu a zuciyarsa ya neme ka da wuri-wuri. Allah ya sa mu dace. Agwaluba, na ce zan yi magana a kai. Agwaluba itace ne wanda yake magani sosai, amma wanda bai sani ba bai sani ba. Zan ba ku abu biyu a cikin agwaluba, don Allah duk wanda ya ji ya gwada. Za ka ba ni amsa. Abu na farko, agwaluba za ka cire abun ciki ne, ‘'ya'yan da abubuwan da suke ciki duka ka cire. Sai ka nema kashin jaki, ka saka cikin agwaluban, ka tabbata kashin jakin ya cika agwaluban. Sai ka nemi wani abu ka rufe bakin agwaluban.
Wannan sirrin irin masu siyar da irin miyagun abubuwan da aka hana.